إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ranar Litinin ruwan sama bai ba mu daman gabatar da muhadarar mu ta masallacin S19 ba. To ma ta sha'una illa an sha Allah. To ganin haka muka ce za mu gabatar da darasin a nan, tun da ɗori ne akan darasin da muka gabatar satin da ya wuce. Satin da ya wuce mun yi darasi da muka yi mishi take da mu gudu tare mu tsira tare. Abinda darasin ya kunsa shine kowane musulmi ya kalli girman ni'imar musulunci da Allah ya mishi. Duk abin da Allah ya maka a rayuwa, babu abin da kimarsa ya kai addini, ya kai imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wadda yake so da wadda baya so. Wala yu'ti dina illa liman ahabba. Amma Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Faman a'tahu Allahu ad-dina faqad ahabba. Annabi ya ce duk wadda Allah ya mishi arzikin addini, to ya nuna mishi ƙauna da soyayya iyaka. So kullum musulmi ya dinga duba ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, ni'imar musulunci, ni'imar imani. Wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, ba wani abu ya sa Allah ya shar'anta mana addini ba sai soyayya da ƙauna. Babu wani abu da za ka yi da sunan addini wadda Allah shi zai ci ribar wannan abu. Duk abin da ka yi, duk girman abun, kai kake da riba. In ba ka yi ba, kai kake da faɗuwa. Ya tabbata a cikin hadisul kudusi, Allah ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, shine mutum na farko, har zuwa na ƙarshe jariri wadda daga haihuwansa shi ba da a sake haihuwa ba sai tashin alkiyama. Mutane da aljanu, Allah ya ce inda za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, Allah ya ce haka ba zai rage ni da komai ba, ba zan cutu da komai ba. Allah ya ce ba wata matsala. Lau anna awwalakum wa akirakum, ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, Insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun zam akan zuciyar mafi takawar cikinku, duk ku daidaita akan zuciyar wadda ya fi kowa tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, hakan ba zai ƙari mulki na da komai ba, in ji Allah. Banda Allah akwai wadda zai faɗi haka? Ko a gidanka baka isa ka ce da 'ya'yanka da iyalanka da su bi ka su ma da'a da kar su ma da'a duk ɗaya ba ne. Abinda waɗannan jimloli suke isar mana na saƙo, shi fa Allah in ka lalace ka lalace ne makanka. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. To Allah ya shar'anta mana addini ne domin jin kai da rahama da tausayi. Idan ka yi addini ka kyautata ma kanka, in ka ƙi yin addini ka cutar da kanka. Abu na biyu, sai muka ambata cewa kafirai suna hasadar addinin nan. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran.
أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi, Allah ya ce suna buri law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina da su mai da ku kafirai bayan imaninku. Kamar wani ne ya ce Allah saboda me? Ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar da take ransu. Wani imanin kan yana hasadarsa. Mutumin kirki, kai mutumin kirki ne kawai, ke mutumiyar kirki ne, haka kawai tana jin haushinki ko yana jin haushinki. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi.
يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
To suna hasadar wannan ni'ima ta addini. Ka san ni'imar addini da imani ni'ima ne mafi girma da Allah ya maka. Na biyu, ka san kafirai da munafukai suna hasadar wannan ni'imar. Burin su ka lalace, ka kafirce, ka zam irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce suna burin da za ku kafirce yadda suka kafirce. Allah ya ce ku zam daidai da su. Allah ya ce wannan burinsu ne. To kai musulmi da kai imani, kai Ahlus sunna da kake riƙe da sunna, ka san akwai masu hasadar wannan ni'imar. Darasinmu na yau mun mishi take da kyakkyawan ƙarshe. Shine wannan ni'iman mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah da dogewa har mu mutu a kai. Al'amarin addini, al'amarin rayuwa, annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan da muke yi, ayyukan da muke yi, annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Akan me da a cin maka? Akan me da a cin maka? Duk yadda baya ta yi kyau, idan ƙarshe ya ɓaci asara ta zo. Duk yadda baya ya yi muni, idan ƙarshe ta yi kyau an dace. Innamal a'malu bil khawatim. Wannan ni'ima da Allah ya mana na imani, wannan ni'ima da Allah ya mana na musulunci, na sunna, to mu doge mu samu istiqama, mu ci gaba da kuma roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digadiganmu har ƙarshen rayuwarmu. To wannan shine riba. Domin akwai fitintinu, akwai fitintinu da suke tasowa musulmai, waɗansu sukan tafi da imaninsu.
Waɗansu sukan tafi da addininsu. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falidhalika fad'u wastaqim.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah ya ce falidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Allah ya ce saboda haka ka yi da'awa, fad'u wastaqim, kuma ka tsaya car akan wannan hanya, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ya ce kar ka bi son zuciyarsu. Jama'a mun ji cikin ayoyin da muka karanta a satin da ya wuce, Allah ya maimaita ka kiyayi biye ma son zuciyar waɗanda suke rayuwa ba bisa shari'a ba. Allah ya ce falidhalika fadu'u, saboda haka ka yi da'awa, wastaqim, kuma ka tsaya car akan addini da da'awarka, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ce kar ka bi soye-soyen zuciyansu. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce na yi imani da duk abin da Allah ya saukar na littattafai da ya saukar wa manzanninsa. Wa umirtu li a'dila bainakum, sannan an umurce ni na yi adalci a tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijina kuma shine Ubangijinku. Lana a amaluna wa lakum a amalukum, ayyukana yana gare ni. Lana a amaluna, ayyukanmu yana gare mu, mu da muka yi imani. Wa lakum a amalukum, kuma da kuka kafirce ayyukanku na gare ku. Duk wanda ya aikata abin da ya aikata, to sakamakon aikinsa shi ta shafa. Lana a amaluna wa lakum a amalukum la hujjata bainana wa bainakum, ay la khusumata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Duk nisan tafiya akwai ran da Allah zai hada tsakaninmu, makoma zuwa gare shi take. To ana bukatan tsayuwan daka, wato duk lokacin da kake rayuwa a matsayinka na musulmi, ka zam a farke, ka zam a farke. Ko mutuwa kar ka yadda ta maka ɗauka a rafkane, wato ka zam kana ankare da ita in ma za ta ɗauke ka. Kar sai ka rafkana ta zo ta ɗauke ka. Galibi wadda ake ɗaukansa a rafkana baya dacewa. Jama'a mun fahimta? Ka zam akan tsayuwar daka bisa abin da ya shafi addininka da riko da addininka. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, ka tsaya car kamar yadda aka umurce ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa cikin hadisi, hadisin Abu Huraira, al-Imamu Muslim ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce badiru bil a'mal fitanan ka qit'il laylil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mal, ku yi gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi, ma'ana ku riƙe ayyukan alkhairi, ku yi gaugawa ku tsayu akan ayyukan alkhairi. Annabi sai ya ce fitanan ka qit'il lailil muslim. Annabi ya ce ga waɗansu fitintinu sun taso kamar wani yankin dare mai duhu, duk wadda fitinar ta iso kansa ko ya ɗaga hannunsa ba zai gani ba. Me zai ba da kariya wa mutum a lokacin waɗannan fitintinu? Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi makanka turke da ayyukan alkhairi, imani da ayyukan alkhairi, kafin waɗannan fitintinu su iso inda kai kake. Fitanan ka kit'in lailil muslim, annabi ya ce fitintinu ne kamar wani yankin dare mai duhu, yusbihu rajulu mu'minan Wa yumsi kafiran. Annabi ya ce idan fitintunun suka iso, mutum zai wayi gari yana mumini. Annabi ya ce za a yi marece da shi ya zama kafiri. Za a wayi gari yana mumini, ba fa musulmi kawai ba, yana mumini mumini, amma marece zai shigo, yamma zai shigo, ya zama kafiri. Au yumsi mu'minan, annabi ya ce ko kuma za a yi marece da shi yana mumini, mumini fa, mumini, wa yusbihu kafiran, amma zai wayi gari ya zama kafiri. Kamar wani ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi, to me zai faru a lokacin? Annabi ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, zai sai da addininsa ne da wani jin daɗin rayuwar duniya. Zai haƙura da addininsa, zai sai da addinin saboda jin daɗin rayuwar duniya, wani mata'i, wani abu da zai bijiro a rayuwar duniya. Wani yakan sai da addininsa ne a hidimar tsafe-tsafe. Duk wanda ya shiga hidimar tsafi, duk wanda ya shiga hidimar tsafi, ya sai da lahirarsa, ya sai da lahirarsa. Laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Duk wanda ya shiga harkar tsafe-tsafe, Allah ya ce a lahira ba shi da rabo ko kamar tafi ɗaya. Ba shi da rabo, ba shi da rabo. Walaqad alimu laman ishtarahu, duk wanda ya fanshi harkan tsafi, harkar sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da rabo. Su ne ula'ika alladhina ishtarawul azaba bil magfira. Wani yakan sai da addinin ne akan harkar siyasarsa, akan harkar siyasarsa. Wannan abun halaka ne, bata ne, taɓewa ne, ɗabi'a ce, halayya ce ta 'yan wuta. Ya yarda ya gamsu ya yi wannan abun ya rabu da addininsa. Wani akan harkar mata, wani akan harkar kuɗi, wani akan ga abubuwan nan da yawa. Annabi ya ce ya bi dinahu bi ardin min duniya, zai sai da addinin ne saboda wani jin daɗin rayuwar duniya da za ta bijiro zuwa gare shi. Annabi ya ce to ku dage, ku tsaya akan imani, ku tsaya akan ayyukan alkhairi, ku tsaya akan imani, ku tsaya akan ayyukan alkhairi. Fitintinu, annabi ya ce suna nan suna tafi kamar yankin dare mai duhu. To kasantuwarka musulmi wadda ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, kada ka samu dace da tsayuwa akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi godiya ma Allah, ka ci gaba da kuma tsayuwan daka akan wannan turbar, domin baka san ta ina ne shaidan zai zo maka ba. Baka san ta ina ne shaidan zai zo maka ba. Ita kuma rayuwa yadda muka faɗa, ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. Allah ya ba da misalsalu a cikin Alƙur'ani da yawa na waɗanda jarrabawa ta bijiro musu kuma suka ci jarrabawansu. Daga ciki akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana rayuwa kai musulmi ne, kai mumini ne, ka yi imani da Allah, rana ɗaya sai wata jarrabawa ta zo, sai wani al'amari ya bijiro. Idan baka samu tabbatuwa ba, to sai ya ja kafanka kuma shi kenan. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu a suratul ma'ida la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من ليعلم الله من يخافه بالغيب ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Liya'lamu Allahu man yakafuhu bil ghaib. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai jarabce ku da wani abu na abin da ya shafi farauta. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannayenku za su kai kan abin farautar da Allah ya hane ku, mashinku zai kai gare su. Liya'lamillahu man yakafuhu bil ghaibi, Don Allah ya ga wa yake tsoronsa tsakanin shi da Allah. Ba jarrabawa ta zo ba? Idan mutum ya shiga ihrami da niyyar aikin hajji ko umra, an haramta mai farauta. Haka duk abin da ke abin farautar da ke cikin harami, shi ma an haramta a farauce shi. To da yawa daga cikin sahabbai mafarauta ne. Allah sai ce to Allah zai kawo jarrabawa. Idan an shiga ihrami an fara labbaika Allahumma labbaika, barewa za ta zo har jikinka tana wucewa tana goganka. Tanaluhu aidikum wa rimahukum, hannayenku zai kai jikin abin farauta, mashinku zai kai jikin abin farautar. In kuna so ku jefe shi da mashi za ku jefe shi. Liya'lamillahu man yakafuhu bil ghaib. Allah ce jarrabawa ce, Allah ya gami tsoron Allah tsakani da Allah. Ai wannan shine abin da yake faruwa a tsakaninmu. Mutum da kanshi zai tashi yana wa'azi, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, shi ma sai ya koma gefe ya buɗe wayansa yana yin abin da yake wa'azi a kai. Jarrabawa ce kuma jarrabawa ce? Jarrabawa ce, jarrabawa ce. Abin da zai zama laifin to sai hannunka ya kai yanzu zai kai kai Allah ya ga kai mai tsoron Allah ne na gaskiya ko kuma dama a baki ne tsoron Allah. In dukiya ce ta al'umma, sai ka samu matsayin da hannunka zai je kan dukiyar al'umma, yadda ka sarrafa ta duka shi kenan. To a nan sai Allah ya bayyanar da tsoron Allahnka. Ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima ma 'ya'yanka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima wa matarka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima wa abokanka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidimar kanka. Ita kuma al'ummar tana rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Ai ka bayyanar da kanka. Haka ne ko? To yana daga cikin abin da ke bijiro wa mu'mini, ka yi ƙoƙari ka samu tabbatuwa. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ce. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ne. A wayar nan abin da wani ke yi a wayarsa, wadda zai tafi bayan gari ma ba zai yi abin da yake yi ba. Yawwa. To kaga ai daga kai sai Ubangijinka, daga kai sai Ubangijinka. Allah ya ce musu to zan jarrabe ku da abin da ya shafi farauta. Dama za ta samu, dama za ta samu. Allah ce zan ga waye zai zama mai tsoron Allah. Dama dai ta samu, dama ta samu. To amma sai suka tsare dokokin Allah, ba wadda ya fada wannan tarko ta jarrabawa da aka mishi. Sun yi nasara ko ba su yi ba? A haka suka bar duniya. Ƙarshe ya yi kyau ko bai ba? Ya yi. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Allah sai ba da labarin wani malami kuma a can Suratul A'raf, shi kuma da ƙarshe bai yi kyau ba. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka labarta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce mun bashi ayoyi. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tuɓu daga cikin ayoyin, ya tuɓu daga cikin karatun. Wani karatun ne a bakinsa, amma rigar ya cire ta ya ajiye. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tuɓu daga cikin ayoyin da muka bashi. Fa'atba'ahu shaytanu, bi ma'ana fa'adrakahu shaytan. Allah ce shaytan sai ya attacking ɗinsa. Fa kana min algawin, sai ya zama daga cikin halakakku tababbu. Walau shi'ina, Allah ce inda mun so, la rafa'nahu biha, da mun ɗaga darajarsa da waɗannan ayoyi da muka bashi, Inda ya yi aiki da su. Walakinnahu akhlada ila al-ardi ay mala warakana ila duniya. Allah ya ce amma wannan malamin duniya ce a gabansa. Shikenan, inda aka ja kafansa kenan. Allah ya mishi baiwa na ilimi, ya bashi ayoyi, ya bashi hikima da sanin abin da Allah ya saukar, amma sai ya sa duniya ita ce gaba gare shi. Walakinahu aklada ila al-ardi wattaba'a hawahu, sai ya tabin son zuciyarsa. Ga abin da shari'a ta zo da shi, amma abin da zuciyarsa ta raya mishi yake. Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, rayuwarsa sai ta dawo kamar rayuwar kare. In tahmil alaihi yalhad, in kai ɗauki gare shi, ka fafare shi, zaka ga yana zaro harce yana lallage. Aw tatruku yalhas, Allah ya ce in ka same shi a inuwa ma haka da ka samu yana ta zaro harce. Kaga rayuwa ba hutu, rayuwa ba hutu. To kaga wannan shi kuma ƙarshe ba ta yi kyau ba. Goma ta arziki Allah ya mishi a rayuwa, amma bin duniya da son zuciya sai ya sa ƙarshe sai ba ta yi kyau ba. Ƙarshe sai ba ta yi kyau ba. Ka duba waɗannan masihirta da Fir'auna ya gayyato domin su zo su ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin ƙissa na tabbatuwa akan imani mai ban sha'awa da Allah ya bayar a ƙur'ani. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je ya yi wa'azi wa Fir'auna, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Annabi Harun. Allah ya ba shi izini ya annabtar da Annabi Harun, ya ce su tafi su je su yi wa'azi wa Fir'auna, ya gaya mishi saƙonnin da zai gaya wa Fir'auna. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je wa Fir'auna da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi, sai ya tashi zai yaƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda yana da mulki, saboda yana da dukiya, saboda yana da fadawa da jama'a wadda zai iya amfani da su wajen murƙushe abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Akwai lokacin da ya yunkura ya ce ku bar ni in kashe Musa, ya je ya kira Allah ya zo ya rama mishi.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa, ya ce ku bar ni in kashe Musa, wal yaɗu rabba, ya je ya kira ubangijinsa. Suka ce ranka ya daɗe, kai haƙuri. Ya ce inni akafu an yubaddila dinakum, ina tsoro kar Musa ya zo ya canza muku addini akan wadda muke yi, au an yuzhira fil ardil fasad, ko ya baza barna a cikin Misra ya lalata al'amarin mutane. Yace abin da nake tsoro kenan. Ka san wannan tsiyan da yawan mutane sun ɗauka a baki a yanzu ne aka fara wannan abun a siyasa. Dama yana nan, dama yana nan. To Fir'auna da ya ƙarshe sai ya gayyaci Annabi Musa. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya isar mai da saƙo, ya faɗi duk abin da ya faɗa, ga tattaunawar doguwa a cikin Suratul Shu'ara. Da ƙarshe sai ya shawara da fadawansa makusantansa, ya ce wani mataki za mu ɗauka? Ƙalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin.
وأخاه وبعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم.
Fa jumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum.
جمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un.
للناس هل أنتم مجتمعون.
Tafi wa arsil wa ba'as fil madaini hashirin, ka tura cikin manyan biranen Misira a je a yi maka gayyata da gangami, ya atuka bi kulli saharin alim, za a zo maka da duk wani matsafi ƙwararre.
Kawai a zo a kawo ƙarshen al'amarin Annabi Musa. Jama'a, kuna ji shawaran da suka bashi? Suka ce karka bar shi ya tafi da shi da ɗan uwansa, arji wa akahu wa ba'as, a Suratul Araf, wa arsil fil madaini hashirin, a tura in gayyata, ya atuka bi kulli saharin alim, za a zo da kowane gogaggen masihirci, sai su haɗu su zo su kalubalance shi. Fajumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum. Masihirta, Allah ce sai aka haɗa masihirta daga ko'ina, lungu da saƙo na ƙasar Misira, limikati yawmin ma'lum, saboda ranar da za a yi gaba da gaba da Annabi Musa. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara nasu duha.
موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
To dama ran sallah aka sa, irin ranar biki, ranar da kowa hankalinsa na waje ɗaya kan abin da ake yi. Ba haka ake ba? In sallah ta zo ai kowa na gida, wadda yake gari kaza ma ya dawo, wadda yake waje kaza ma ya dawo. Kala ya ce mau'idukum yawmuz zina, a sanya ranar ado, ranar da ake haɗuwa, wa an yuhshara nasu duha, a haɗu da hantsi. Fa jumi'a saharatu limikati yawmin ma'lum. Shi yasa ita da'awa, mai da'awa bai kamata ya ji tsoron kowace irin gayyata ba. Dukka duba Alkur'ani, irin wannan atakin na masu karantarwa shi yake bayyanar da da'awa. In an ce ana neman ka a fada, ka je. In an ce ana neman ka a kotu, ka je. Tafiyan ka fadar ko kotun shi zai ɗau hankalin mutane. Wani ma bai damu ya ji me kake ba, amma tun da za a kai ka fada yanzu zai ji me za ka ce a ranar, shi kuma zai yi imani. Ita gaskiya ba ta tsoron shiga ko'ina. Gaskiya ba ta tsoron shiga ko'ina. Sai ya ce aje. Fa jumi'a saharatu limikati yawmin ma'lum wakila linnasi hal antum mujtami'un. Aka ce wa mutane za dai a haɗu kan a yi supporting waɗannan bokayen ko la'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin. Za mu yi supporting su bokayen matuƙar su suka yi galaba. Ma'ana a wajen taron a yi gangami a haɗu. Yanzu ba haka ake ba? In za a yi taron, kowane local government za a aika da motoci a zo a haɗu. Duk wannan tsohon policy ne. Haka ne, haka ne. Babu wani shegantaka da wani zai zo ya ce zai yi, in ka karanci addini, a ce wai baka ga wani da ya gabace shi akan wannan shegantakan ba. Haka kuma idan aikin alkhairi ne, sai ka ga wanda yake gaba da shi. Wakila linnas, aka ce wa mutane, hal antum mujtami'un, an haɗu ko? Ma'ana dai za a yi gangami. Yanzu ko mace za a fita wani guba, akan tafi da supporters ba, saboda a je a yi ta ihu a gun a ƙarfafa musu. To wai su ma masihirtan za a tara musu wadda za su taimaka musu wajen ƙarfafa musu gwiwa. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin. Za mu yi supporting masihirtanmu saboda su yi galaba ko kuma in sun yi galaba. Annabi Musa yana kallon su. Ai gaskiya ita kadai ma gayya ce, ita kadai ma gayya ce. Suka fito. So lokacin da suka iso, kafin a fita filin da za a ja dagar, sai suka ce suna so su ga Fir'auna, su bokaye. Falamma ja as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la'ajran
فرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
In kanu nahnu galibin ko?
إن كانوا إن كنا نحن الغالبين.
Kunna. Qala na'am.
قال نعم.
Wa innakum idhan lamina al-muqarrabin.
لمن المقربين.
Falamma ja as-saharatu, lokacin da bokayen suka iso Misira, kowa ya zo da abin da ya sani na tsafi, sai suka gana da Fir'auna. Qalu li fir'auna, suka ce Fir'auna, a inna lana la'ajran in kunna nahnul galibin? Shin akwai kasonmu da za a bamu na dukiya ko kujerun gwamnati in mu muka yi nasara? Qala na'am, yace eh. Yanzu duk kujerun ana ta kasawa, kukuna nan a zaune.
Akwai wanda shi kadai za a ce za a bashi ministoci biyar. Akwai wanda za a ce za a bashi komishinoni kaza. Akwai wanda za a ce za a bashi kaza. To yanzu wanda ya karanta Qur'ani har yana jira sai ya san me ake yi? Qalu li fir'auna, suka ce wa fir'auna, a inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibin, muna da sakamako da lada in muka taimake ka aka yi galaba. Ƙala na'am, ya ce e, wa innakum idan laminal muqarrabin, zan ba ku kujerun kusa kusa da ni, kuna daga cikin makusanta. Kun ji jingan da aka yi kafin a fara? Annabi Musa da Annabi Harun suna kallon su. Ai fada da addini fada da Allah ne. Akwai wanda zai iya fada da addini? Fada da Allah ne, ba mai iyawa. To lokacin da aka fito filin da za a ja dagar, ga jama'a an taru, ga masihirta sun bayyana, ga Fir'auna da su Hamana da duk wani babban gwamnati ana zaune. Ƙalu ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qala bal alqu.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر.
Innama sana'u kaidu sahir.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wala yuflihu sahiru haythu ata. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Qalu ya Musa, suka ce ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce kai zaka fara baje kolin naka ko mu fara baje namu? Kala sai ya ce musu bal alqu, ku fara zuba naku. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Sai ga igiyoyin da suka zuba da sandunan da suka zuba, tarkacen kayan tsafe-tsafensu, ana nuna ma Annabi Musa abubuwan suna ta tafiya, suna ta canzawa, suna ta abubuwa daban-daban. Fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoro a ransa, amma sai ya ɓoye, ya ce karfa wannan abun ya tafi da imanin mutane. Ƙulna la takaf. Allah ya ce mishi, muka ce mishi kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki, kai da ka yi nasara. Falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce lokacin da suka zuba kayan tsafe-tsafensu, saharu a'yunan nas, sai suka sihirce idon mutane, suka ma mutane rufa ido, wastarhabuhum, suka girgiza mutane, suka ɗaga musu hankali, wa ja'u bi sihirin azim. Allah ya ce sun zo da babban sihiri. Allah sai ce ma Annabi Musa la takaf innaka antal a'la. Lokacin da ya ga abubuwan suna ta tafiya, annaha tas'a, wannan igiyan ta tashi kamar macijiya za ta kai sara, wannan sandan ya tashi zai yi abu kaza. Allah ya ce mishi la takaf innaka antal a'la. Sai ce mishi wa alki ma fi yaminika, jefar da abin da ke hannun damanka, ma'ana wa alki asak. Allah ce jefar da sandanka. Talqaf ma sana'u, za ta cinye ta lankwame duk abin da suka yi nan. Innama sana'u kaidu sahir, duk abin da suka yi nan kaidi ne da sharri irin na masihirta. Allah sai ce wala yuflihu sahiru haythu ata, masihirci baya nasara. Allah ce duk ta inda ya zo, duk ta inda ya zo. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce masihirci baya nasara duk ta inda ya zo, duk ta inda ya biyo. Ya isa ya faɗa da gaskiya ne?
Allah a suratul Arabi ce fa idha hiya talqafu ma ya'fikun, sai gashi tana lankwame duk abin da suka yi, duk tarkacen tsafe-tsafen su duka sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta haɗiye. Allah ce fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wanqalabu sagirin. Allah ce gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya'malun, duk abin da suka shirya na makirci da sharri na tsafi, Allah ya ce ya ɓaci, gashi kuma a gaban duniya. Fa gulibu hunalika wanqalabu sagirin, aka yi galaba a kansu a wannan wajen. Allah ya ce sai ga su cikin kaskanci, ido ya rena fata, ana cikin kunya da jin kunya, ga kuma a gaban duniya. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Lokacin da suka ga kawai an yi galaba a kansu, duk kayan tsafe-tsafensu an lalata shi, sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam duka ta haɗiye su. Dama in ya jefa sandan takan zama macijiya, duk ta haɗiye abin da suka zo da shi. Yanzu ba komai, a yi motsi ba motsi, a yi wani abu ba abin da da a yi, kuma ya riga ya sa an tara jama'a ta ko ta ina. Allah ce fa'ulƙiyar saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun.
سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Fa'ulƙiyar saharatu sujjadan, waɗannan masahirta duka sai suka faɗi suka yi sujuda. Ƙalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. A suratul Araf fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun.
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Duka suka faɗi suka yi sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce mun miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai, don kar ma Fir'auna ya ɗauka akwai wani dungu-dungu. Suka ce rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Haruna. Jama'a kun ji? To daga nan karatunmu zai tashi. Kala sai ya ce musu amantum lahu qabla an adana lakum.
آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا.
Sake ayoyin nan. Qalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum.
آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
لكبيركم الذي علمكم السحر.
Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin.
أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Wala usallibannakum fi juzu'in nakli.
ولأصلبنكم في جذوع النخل.
Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa.
أشد عذابا وأبقى.
Qala.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات.
To kaji imani ko?
فاقض ما أنت قاض.
Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya.
إنما تقضي هذه الحياة.
Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana.
ربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Wallahu khairun wa abqa.
خير وأبقى.
Qala sai ya ce musu amantum lahu qabla an adhana lakum. Fir'auna ya ce kwai ba da gaskiya da Annabi Musa da Harun, kwai imani da shi qabla an adhana lakum, kafin na baku izini. Eh, amantum lahu qabla an adhana lakum. Sai ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Yace na gane shine babban ku dama da yake koya muku sihiri. Su fa zuwa aka yi aka gayyato su. Jama'a muna fahimta? Ku dinga kallon ayoyin, kuna kallon yadda rayuwar al'ummar mu take.
Karka yadda don kana wata tafiya, kowace tafiya ce, ko ta ɗan siyasa ne, ka ga wani abu da ba daidai ba, ka ci gaba da bin ba daidai ba. Karka yadda kuma ka ga wani abu daidai a wani gu a ce ba da ka bi daidan ba, ka je ka bi daidai. Kabarinku daban-daban da shi. Kala ya ce musu, amantum lahu qabla an adana lakum, kwa ba da gaskiya da shi tun kan na baku izini? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Yace na gano shine babban ku da dama yake koya muku sihiri. A can Suratul Araf kuma ya ce, inna hadha lamakrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun.
لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Suna imani, ya ce Musa ba wani ma ɓoye ɓoye ai. Inna hadha lamakrun makartumuhu fil madinati. Yace hada baki kuka yi da Annabi Musa da Harun don ku kunyata ni. Yace haɗin baki ne, haɗin baki ne. Jama'a, mun fahimta? Fa sawfa ta'lamun, ya ce za ku ɗanɗani ko ɗarku. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Sai ya ce fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Yace wallahi zan sare hannayenku da kafafunku a saɓe. In an sare hannun dama, sai a sare kafan hagu. In an sare kafan hagu, sai a sare hannun dama. Wala usallibannakum fi judu'in nakli, zan tsire ku akan itaciyar dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Da ku gane da ni da ubangijin Musa wa yafi tsananin azaba mai ɗorewa. Yace za ku gane. Kalu, sai suka ce mishi, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinat wallazi fatarana. Suka ce ba da mu sake saurara maka ba, ba da mu sake fifita wani furuci ko aikinka ba, ala ma ja'ana min albayyinati, akan wannan dalilai da suka zo mana na hujjoji bayyananu daga Ubangijinmu. Wallazi fatarana, ba za mu sake fifita ka akan Ubangijinmu da ya kage halittar mu ba. Waɗansu malamai suka ce wallazi fatarana, suka ce mun rantse da Ubangijin da ya halicce mu, Fir'auna, bara mu sake saka sauraron ka. Faqadi ma anta qad, suka ce zartas da duk abin da zaka zartas. Ƙarshe ta yi kyau ko ba ta yi ba? Ta yi. Kaga yadda jarrabawan ta zo ko? Suka ce mishi faqadi ma anta qad, duk abin da da ka yi ka yi. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iya abin da zaka iya kararwa game da mu rayuwar duniya. In ka kashe mutum kuma zaka je lahira ka ce a mishi wani abu ne? Iyakacin ta aiki nan. Alhaji Aliyu, duk ran da aka ce maka mutum ya yi imani da Allah, yana kan turba ta sunna, wallahi ko an kashe shi ruwa ta sha. Wallahi ruwa ta sha. Ko an kashe shi, an kashe shi a makare. Ai mutuwar asara ita ce mutuwa cikin kafirci. Mutuwar asara ita ce mutuwa a cikin bid'a da sabon Allah. Amma mutuwa akan imani, shi ma wanda ya kashe kan yana nan tafi, yana nan tafi. A Suratul A'raf ko a Suratul Shu'ara, qalu, suka ce mishi la daira.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afriq alaina sabran. A'raf ko rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Allahu akbar.
ربنا أفرغ علينا.
Kun ji yadda bokaye suka koma ko? Kalu, suka ce wa Fir'auna la daira, suka ce mishi labai ba komai, faqadi ma anta qad, duk abin da za ka yi da mu ka yi. Suka ce mishi la daira, ba damuwa, inna ila rabbina munqalibun, ai gun Allah zaka mai da mu. Inna ila rabbina munqalibun, dama mu masu komawa ne zuwa ga Allah. Wanda ya kashe ka ya rage ma hanya. Wa ma tanqimu minna, suka ce kuma ba abin da yasa zaka mana wannan uquba da cin zarafi illa an amanna bi ayati rabbina, sai don mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu.
Rabbana, suka ce, ya Ubangiji, afrik alaina sabara, Allah ka saukar mana da haƙuri mu jure duk abin da zai mana ba tare da mun ɓata imaninmu ba. Wa tawaffana muslimin, Allah ka karɓe mu musulmai. Ƙarshe ta yi kyau ko ba ta yi ba? Ta yi. Ka dage, ka dage, ƙarshe ya yi kyau. Ka tsaya, kar wata guguwa ta sha'awa, kar wata guguwa ta bidi'a, kar wata guguwa a rayuwa ta zo ta raba ka da addinin ga ƙarshe ya je ya ɓaci. Ƙarshen su ya yi kyau ko bai ba? Abinda suka gaya mashi kenan. Ga wancan mutumi sarki da Annabi ya bada labarinsa sanadiyar kissan Ashabul Ukhdud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sarki ne daga cikin sarakunan da suka gabata, yana da wani masihircinsa. Kasan illa man rahimallah, galibi masu mulki da yawa masu mulki suna da matsafansu, sai waɗanda Allah ya ji kansu suna nan da bokayensu, masu musu duba, masu musu tsafe-tsafe, masu musu duk abin da suke musu. Annabi ya ce shi ma yana da masihircinsa. Lokacin da girma ya kama wannan masihircin, sai ya gaya ma shi mai sarautan, ya ce mishi, ranka ya daɗe, a nemi wani yaro mai basira mai fahimta a turo shi in fara koya mishi harkan nan na tsafe-tsafe, saboda in na mutu kar ya zama an rasa wadda zai ci gaba da wannan aiki. Shikenan aka nemi yaro mai basira, aka tantance, aka tura mishi. A hanyar da yaron yake tafiya koyan sihirin, to sai aka yi dace akwai wani mai ibada wadda yake tare da addini. Yaron sai yakan tsaya a gunsa, sai ya ɗan ji kalmominsa da bayanansa, sai ya wuce. Ƙarshe sai ya zama duk lokacin da zai tafi ko in zai dawo sai ya tsaya. Annabi ya ce har ta kai ma in ya tafi a makare wajen bokan sai ya buge shi, in zai dawo ne ya tsaya ya je gida a makare sai a buge shi. Sai wannan malami sai ya ce mishi, in bokan ne ka makara a gunsa, ka ce mishi ka tsaya aiki a gida ne, in a gida ne ka makara, ka ce wannan bokan ne ya baka aiki. A haka ya yi ta ɗiban ilimi da tauhidi. Cikin taimakon Allah rana ɗaya ya fito zai tafi gida. Annabi ya ce sai ya samu wata dabba ta tsare hanya. Waɗansu suka ce zaki, waɗansu suka ce wata ƙatuwar macijiya ta tsare hanya. Sai ya ɗauki dutse ya ce, yau zan fahimci abin da bokan nan ke koya mini ko abin da malamin nan ke koya mini, wanne ne Allah ke tare da shi. Sai ya ce, ya Allah, idan al'amarin malamin nan shi ne mafi soyuwa a gunka Allah, in na jefi dabban nan Allah ka kashe ta. Allah, in abin da wannan malami yake koyar da ni shi ne mafi soyuwa a gunka sama da abin da bokan nan ke koya mun, Allah in na jefi dabban nan da wannan dutse Allah ka kashe ta. Kaga kenan in ba shi bane to ya batta da ranta. Yana jifanta sai ta faɗi ta mutu. Gaskiya ta bayyana ko? Mutane sai suka yi mamaki, wane? Sai aka fara zuwa gunsa. Duk wanda ya zo sai ya ce mishi ka yi imani da Allah, ya mishi bayani akan tauhidi, ya mishi bayani akan imani. In ya roki Allah sai matsalar mutum sai ta gushe. Makafi suka zo ya musu addu'a su warke, masu barsu su zo ya musu addu'a su warke, masu cututtuka su zo ya musu, kowa zai ce mishi Allah ke warkaswa. Annabi ya ce sai wani bafajin sarki, kasan in addini na tafiya haka yake yi, har ya shiga gidanka baka sani ba. Wani bafajin sarki sai ya ji labari, shi ma sai ya zo, makaho ne. Ya ce mishi, ni ma na zo, ga abin da na zo maka da shi na dukiya, ka buɗe min ido na. Ya ce ai ba ni buɗe idon kowa, ni Allah nake roƙo ya buɗe idon mutum. In ka yi imani in maka addu'a. Yi imani, aka mishi addu'a, ido sai ya buɗe. Annabi ya ce sai ya tafi fada, ya je zauna inda yake zama. Sarki na zuwa ya suka haɗa ido. Wani ya ce ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ya buɗe min ido na. Allah ya ce iya, akwai wani Allah bayan ni? Ya ce eh, akwai Allah, ubangiji na ubangijinka. To idan shekara nawa yana zaune da kai baka buɗe mai ido baka ce kai ne Allah? Ya ce Allah ubangiji na ubangijinka. Ya ce ka gaya mun gaskiya, ya aka yi? To lokacin da yaron ya koma ya gaya wa malamin, ya ce ayya ɗana, ya ce ka kira ruwa, ya ce jarrabawa za ta zo, ya ce amma ka yi haƙuri, amma ni dai karka nuna ne.
Aka ma bafajan nan duka a fada sai da ya nuna yaro. Aka zo da yaron aka dinga azabtar da shi sai da ya nuna malamin, aka je aka ɗauko shi. Aka ce, to kai dama ba an tura ka koyi sihiri ba? Ina ka gaya mana abun ne ya ci gaba. Ya ce wallahi babu wani sihiri, ai sihiri kafirci ne. Ubangiji ya musu bayani akan tauhidi. Aka kama malamin da zarto aka kashe, aka yanka shi, aka ɓara shi, aka kama bafajan. Duk wadda aka mai maganin ya yi imani, aka yi ta kashe su. Ƙarshe ya haɗa fadawansa da yaron, ya ce shi ma su je su kashe shi. Aka ɗauke shi aka tafi da shi kan dutse. Allah ya halakar da su akan dutsen ta hanyar girgiza. Yaron ya dawo. Aka ɗauke shi aka tafi da shi ruwa, a je a nutsa shi, kwale-kwalen ta kife, ya dawo. Duk hanyar da za a bi a kashe shi ya gagara. Ya ce mishi, ranka ya daɗe, idan fa kana so ka kashe ni, abu ɗaya da ka yi shine ka tara duk mutanen gari. Kun ji tara mutanen gari ko? Ba abin da Fir'auna ya ba kenan? Ya ce ka tara mutanen gari. Ya ce idan ka tara su, ka ɗauki kifiya ɗaya a cikin kwarina, ka sa a cikin bakata. Idan ka harbe ni, in za ka harbe ni, ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Ya ce in haka kai za ka kashe ni. To da yake idonsa ya rufe, ya sa aka yi abin da yaron duka aka taru. Ya ɗauki kifiyar ya ce bismillahi rabbil gulam, aka harbe shi. Ana harbinsa, annabi ya ce kifiyan ta faɗa a nan ɗinsa, ya dafa wajen sai ya mutu. To mutane suna da labari dama duk hanyar da za a bi a kashe shi bai yiwu ba. Yanzu gashi an ce an yi imani da ubangijinsa, da sunan ubangijinsa, ya mutu. Duka taron kawai sai aka fara amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gari. Kawai sai aka rikide imani. Kaga nasarar ko? To haka Allah yake, haka Allah yake. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sai yasa aka yi ta tona manyan ramuka, ana iza wuta. Sai a ce duk wanda ya yi imani da yaron nan ya je ya fada. Wani a kama shi a jefa shi. Annabi ya ce haka suka yi ta fadawa, haka aka yi ta jefa su. Annabi ya ce akwai wata mata da jaririnta tana shayar da shi, ta zo bakin ramin za ta fada, kasan uwa, sai ta tsaya, damuwanta jaririn. Allah sai ya buɗe bakin jaririn ya ce mama mu faɗa, innaki alal haq. Ya ce akan gaskiya kike. Ƙarshe ya yi kyau ko bai ba? Ya yi. To kai ƙoƙari imani akwai jarrabawa ta fiskoki da dama. Wani jarrabawan irin wannan ne, za a yaƙe ka ne akan gaskiyar da kake kai, za a faɗace ka ne akan imaninka, za a faɗace ka ne akan yaɗa addini, za a faɗace ka ne akan gaskiya. Wani jarrabawar za ta zo ta hanyar kuɗi ne, wani jarrabawar ta hanyar mata ne, wani jarrabawar. To ka yi ƙoƙari ka nemi taimakon Allah, ƙarshe ya yi kyau. Gata Allah ya maka gata, ni'ima Allah ya maka ni'ima. Tunda Allah ya yi ka musulmi mai imani, ya maka goma ta arziki. Tsayuwa akan imani da ayyukan alkhairi, tsayuwa da imani akan imani da ayyukan alkhairi shine abin da za ka ci gaba da neman taimakon Allah. Anas ɗan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukthir an yaqula ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Yace yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yawaita maimaitawa shine ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addini. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, amanna bika wa bima ji'ita bihi fa hal takafu alaina? Kana yawan maimaita ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Yana daga cikin abin da Annabi ya fi furtawa a bakinsa. Suka ce mun lura wannan abin koya mana kake yi, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da ka zo da shi, fa hal takafu alaina? Kana tsoro ne a kanmu? Kana tsoron kar mu zo mu lalace ne daga baya? Ce ina tsoro.
Sai ce innal qalba baina usbu'aini min asabi'illah. Zukatan bayi suna tsakanin yatsun Allah guda biyu ne, yuqallibuha kaifa yasha. Allah na juya ta yadda yake so. Idan sahabbai Annabi zai ji musu tsoro, kaga min babi aula kai abin tsoro ne. Shi yasa duk abu malam, duk abu in ba daidai ba ne kai nesa da shi. In ba daidai ba ne kai nesa da shi. In abu ba daidai ba ne, laifi ne, ka yi ƙoƙari ka jaye kanka ka nisance shi, don baka san yaushe za a zo a ɗauke ka ba. Baka san yaushe za a ɗauke ka ba. Ajali ba wadda ake bashi ajalinsa a hannunsa. Ba wadda ake bashi ajalinsa a hannunsa. To amma in ƙarshe ta yi kyau, to an zo duniya a sa'a, an koma a sa'a. To amma godiya ma Allah akan ni'imar addini shine aiki da addini. Sannan kar ka zama yadda muka ambata a gafale a cikin rayuwa. Ka sa wata sabga a gaba, idonka ya rufe, har a ce wai akan wannan sabgan wai har ana sallah, ana sallah kana cikin wa'insu hidimominka. Akwai ƙazanta a ciki. A ce ka shiga wata harƙalla, wai harƙallan kana ji ana kiran sallah, kana ji an tada iƙama, amma wai kana ci gaba, wace riba da ka ci a ciki? Wace riba da ka ci? To irin wannan baka san yaushe ajali zai zo maka ba. Ko sallah da ka yi, ka yi sallar a matsayin ita ce sallah ta ƙarshe a rayuwarka. Kuma ka dinga tsoron, ka dinga tsoron, ka dinga tsoron, ka dinga tsoron kar mummunan aiki ya zama shine ƙarshe a rayuwarka. Ka dinga tsoron haka a ranka. Yanzu nan dab da za mu shigo, wani matashi a nan a jikin mota yake cewa in na zo in yi tambihi don Allah akan matsalar masturbation, istimna'i, masifar ta addabe su kaza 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 kaza. Duk abin da za ka yi ma kanka, ka dinga lissafi. Kuma wannan lissafin wallahi ya zama lissafi mafi tsada a rayuwarka. Shine wannan abun in ka mutu kana yi ya da'i. Ka dinga wannan tunani. Kar ka yadda ka bata lokacinka. Kar ka yadda ka mutu kana wannan abun. Kar ka yadda ka mutu kana wannan abun. Ka daina, ka daina, ka daina, ka daina, ka daina, ka daina tun kan lokaci ya kure maka. Ka daina ka shaye-shaye, ka daina, ka daina. Kar ka bari ka mutu kana yi. Kar ka bari ka mutu kana yi. Za ka yi nadama da ɗan da na sani wadda ba za ka samu wani hanyar gyara ba. Ka bari, ka bari, ki bari, ki bari, ki bari, ki bari, ki bari, ki bari. Kar ka yadda wani abu da ka san saɓon Allah ne, wani abu da ka san saɓon Allah ne, ka tsaya a kan shi. Baka san wannan abun da ka yin karfa ya zama shine aikinka na ƙarshe a duniya. Baka tsoron haka? A ce saɓon Allah ya zama shine aikin da aka rufe rayuwar duniyanka da shi. A ce ka zo duniya duk ka yi abin da ka yi a duniya an gama, yau kuma da saɓon Allah ka bar duniya, shine aikin ƙarshe. Ka yi ƙoƙari aikin alkhairi ya zama shine aikin ƙarshe. Babu wani shekaru da a wannan shekarun ake mutuwa. Akan haifi yaro yau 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 ya mutu, wani yakan yi kwana ɗaya ya mutu, wani sati ɗaya ya mutu, wani wata ɗaya ya mutu. Wannan kowa haka ya sani, haka yake tafiya. So kar ka yadda da hankalinka, kana karatu, kana halartar wajen karatu, ka san illar sabon Allah, ka san tarkon da shaidan ke jefa wa mutum akan sabon Allah, ka bari ka yi ta kallon wannan abun, kana daka gyara, daka gyara, daka gyara, har al'amarin Allah zai cin maka. Allah ya samu dace, Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.